Gyaɗa aka ce mai sihiri, a ɓara ta gashi an ganta guda biyu, a turmusa ta a baki sai ga an zaka samun guda huɗu.
Wallahi matan nan ban san sanda za ta gyara wannan sana'a ta. Sai ka ce ƙwallon gori ba ka ji tauri haba. Allah ba ta iya cancin ba.
To me kake nihi da shi?
Gwanda gyaɗa kawai. Wato
Allah subhanahu wa ta'ala ai ya raba da tallan rogo.
Wato ka san me a raina?
Sai ka haɗi.
Wallahi tallahi ba za ka gane daɗin sana'ar da kake ba. Sai ka fara cin moriyarsa.
To ai
Kaga wani abu. Alƙur'an babu abin da za mu ce da Ubangiji sai godiya kawai.
Kaga waga magana ta daɗe tana ci min tuwo a ƙwarya. Ta daɗe tana zakkowa tana dawowa inda nika ina so ta yaya ne tun lokacin ya una nan. Amma sai na in na ga in na hudi maka ba za ka ɗau abin da muhimmanci ba. Sai na ga in bar shi lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala shi kawo irin wanga lokaci sai in sanan maka. To gashi Allah ya yi albarka ga wanga lamari.
Wai. In gaya maka gaskiya, saka sile a wannan harkar ba ƙaramin ci gaba ya janyo mana ba. Dan ka yanzu me za mu sai an wadata komai ya buɗe sai hamdala fa.
A dama shi azzalimi, ai shi Allah bai barin azzalimi. Duk inda azzalimi ya tai, duk girman duniyar ka, duk inda ya je ya zakka ko ina ya inda ya zakka gurin ka ya zo ya zalunce ka, Allah ba zai bar shi ba, yana dawowa.
To ai baka sani ba. Gwanda da Allah ya sa tun farko baka yi wannan tunanin saka mana yawo a wannan harkar ba. Dan wallahi da yanzu ya tatike mu. Kai bayan tatikewar ma duk sirrin da yake cikin sana'ar da sai ya je ya baza mu.
Ba duniya ba. Ba duniya ba.
Duniya ce.
Gashi nan gata. Ayi mu gani idan gwaiwa za ta hura wuta.
To ba. Haka ne. To kaga yanzu dai tunda abubuwa sun kankama, arziki ya fara samuwa. Gaskiya wannan azumin ban shirya a zo ana mana kiɗan goraye a ƙofar gida. Allah ban shirya ba.
Baka bari su ma dan na dakuwa.
Kai ina.
Alalo alalo sai kai alalo alalo sai kai rawa an mani.
Kawai. To aka duba yanzu a nan gaba ɗaya sa'anninmu ba wanda ba shi da yaya. Ya kamata dai a yi magana a yi aure a shiga da gaske. Dan tuzuran takan na alƙur'an ta ishe ni.
To Allah subhanahu wataala shi zaba mana abin da shi ka mafi alkhairi.
Amin, amin, amin.
Shi sa in mun tashi magana da za a yi mana armen ga mu samu wadda ta dace da mu.
To amin.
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 Gyaɗa mai sihiri.
Maganar
Zuga kenan. Ayyo, ashe gashi nan wurin ma. Wai Allah na. Bismillahirrahmanirrahim.
Kai. A a a.
To malamai suka ce wannan ranar kusa-kusa za ta zo.
Mm. Eh. A yaushe kenan?
Eh?
A yaushe kenan?
A'a to, haka dai suka ce.
A 'yan tuwon shinkafa miyar kuɓewa?
A'a.
Ai magana kake ta sai wani zance kake muna ta. Allah buwaye.
Na ce miki ba,
Eh.
aka ce ba magana zafi muke ba, na ce to na duniya kenan.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
To, Allah dai ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah.
Kuma wallahi kuskure kaɗan Allah ne ya hana dai kar a yi kuskuren.
To Ubangiji Allah ya eh.
Ɗazu a kasuwa wallahi kamar in kwaso kuɓewa arha sai na fasa.
A'a ai yo ai ga arhatta nan gashi nan kana ta ɗiba.
Ya yi gani kuma da ban san kin saya ɗin ba.
Ni da yau taushe ma zan yi.
Allah to kin ji irin ta ko?
Yi.
Ni taushe tsinka man ciki yake, balle ga wannan rana ana zugawa. Alƙur'an kuma kin gani ban shiga zan irin wannan abin ba.
Kai. Allah buwaye. Kai. A'a a.
Menene wai?
A'a ba komai, ai wai na dai sa ma waigi ne irin wannan santi da kake bugawa malam, wai ka kuma a samu matsala ka sauka daga tabarmar.
Zulai.
Na'am malam.
Duk in rasa abin da zan wasanti sai tuwo.
Eh.
Tuwo fa.
Malam, yanzu hirar da aka yi a kasuwa fa kake bani labari saboda ka fara ɗiban miyar kuɓe wannan saboda Allah.
Yo ai labari nake baki ko?
A'a miya ta ba daga nan ba, ta ji da dawa ta ji magi. Hmm? Ran nan fa har tambaya ta kake wai an yi noman rani, kuɓewa an yi noman rani a garin nan bayan ka san garin gaba da mu ne yake da ake noman rani.
Ai ba zan ba. A'a. To.
To wai laifi ne yanzu?
Ai sai damuna ta sauka malam.
Laifi ne saboda Allah.
A'a, ba kai laifi ba. Ba kai laifi ba, ci tuwonka. Ba ka ringa haɗa da ruwa mana malam, kar ka shaƙe.
Ai loma in bata jeru ba, aka sa mata ruwa matsala ne.
Kin ga Mino, ina ƙofar gida sai na ga Hansai tana ta raɓe-raɓe. Na rasa menene yake faruwa, na ce to tunda shigowa zan yi, kawai ta taho mu shigo tare.
Da kuma ne abin jin kunya? Idan wani abin kika faɗa ba sai ki faɗa ba? Ko kina tsoron karin kore ki na ki sani ba halina ba ne ba.
A'a, kin ga Mino, abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce, yanzu mu fuskanci abin da zai zo gaba. Ki Hansai, me ke tafa da ki?
Na farko dai dan Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru. Ni ban ma san me zan ce ba. Amma dai kawai ku yi haƙuri, ku mai da komai ba komai ba. Kuma alhamdulillah duk na same ku waje ɗaya.
Ikon Allah kenan. Kin san wani lokacin mutum yakan yi abu bai ma san yayi ba. Amma tun da ta gane kuskurenta ta ba da haƙuri, ai sai a bar komai ya wuce. Allah dai ya kiyaye na gaba.
Amin. Allah ya fi mana dukan mu. Sai ku tashi ku bar mana gida ko?
To. Koran mu kuma za a yi.
Yawwa. Amina, kin san dai cewa ni mahaifiyarki ce ko? Kin yarda da haka? Ba ki kuma da wata uwar sai ni, haka ne? Ki gaya min menene yake faruwa da ke ko yake damunki har kika zama haka. Ina so yanzu ki gaya min shi. Kar ki min ƙarya. Kar ki ɓoyen komai, ni tunda kin yarda ni mahaifiyarki ce, gaya min me yake faruwa. Ina jin ki.
Wallahi mama, ba wai bana son gaya miki abin da yake raina ba ne. Amma kin san akwai kunya tsakanin ɗa da uwa idan har ya zo ma kamar ta fannin samari.
Cire kunya ki ajiye. Ki kalle ni a matsayin mahaifiyarki, kin ga ba wani kunya tsakaninmu ko? Tunda ni na ɗawainiya da ke, gaya min me yake faruwa.
Shikenan mama, tunda kin ce in gaya miki zan gaya miki. Wallahi mama, ba wani abu ba ne. Illa al'amuran ya Sule ne da ya Umaru shine kaɗai abin da yake damuna.
Suleiman. Sule kuwa?
Sule yayan Suwaiba ya zo sati 3 da suka wuce. Ya faɗa min cewa iyayen shi sun ce ya fitar da mata ya aure. Kuma shi har ga Allah ni yake so. To mama, na rasa yanda zan yi. A cikin shi da ya Umar, wa zan ce wa eh, wa zan ce wa a'a? Ban san yanda zan yi ba.
Ka fito.
Baba. On action rolling.
Mun gama ma.
Action.
Ai fari dama. Na san ai a faɗa. Haba ina. Ai ni dama tun da zuciyata ta raya min wannan. Alhamdulillah. Zai wahala zuciyata ta raya abun nan bai tabbata ba. Ƙwarai da gaske. Haba. Ai zancen kenan. Wannan ita ce maganar, an yi an ƙare an gama. Ni dama ai ina jira muku ido kawai ne. Yanzu ke Mino kamar ba ni na haife ki ba. A ce ba ki gaje ni ba. Ai ni in na faɗa nan na tsaya, ba na canzawa, maganar kenan a nan take. Sai ki zama mai ruwan idanu. Ba wancan ba, ba wannan ba, ba wannan ba, ba wancan ba. Ni kuma abin da nake gani, duk waɗanda suke zuwa wajenki babu fa ƙashin yarwa. Saboda addu'a muka yi, muka ce Allah ya fito maki da nagari. Alhamdulillah, Allah ya ansa addu'a. Dukkaninsu ga sunan sun yo ca, sun yo zuma a kanki, amma babu ɗaya na zaɓe. Ki kalli wancan, hankalinki na can, ke kenan kin kasa tantancewa. To bari ki ji, magana ɗaya ce ni zan faɗa maki. Na baki wata ɗaya, ko dai ki fito da miji, Ko ni a cikin waɗannan da suka fito, ni zan zaɓa maki ɗaya. Don ku dukansu mutanen kirki ne, 'yan mutunci ne masu kamala, babu ƙashin yarwa a cikinsu. Yawwa, ai an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Mu kake dulmiya mu mu kai wani gaba wanda za a zo ana kallon mu ga mu nan waɗansu hanki birai. Wannan shi ne magana. In za ku nutsu ku nutsu, in kuma kun ji shi ke Allah ba mu sa'a.
Ai.